Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Maguzawa. Babi na 24.
Kadada ta ce, ai abin haushi ma su Narora wani cangalo ƙafa da haƙora sai ka ce katangar kwalabe. Ana jin su ana ta dariya har jirgi ya sauka. Kadada ta ce, mun zo? Ta Hantsi ta ce, au har an zo. Jarabar Jos daɗin har ya ƙare mana haka. Na san haka abin yake, ai zama zan yi. Mai hawa mota ya shiga uku. Ki duba sanda muka je a mota ɗuwaiwukanmu duk sai da suka kumbura suka dinga fushi. Kadada ta ce, ai ashe ke ma kin gani. Na daɗe ina kallo a banɗaki. Har na fara murna sun ƙaru. Gari na wayewa na kalla na ga sun koma yadda suke. Na ce shi kenan mu je tun da ba muciya da zani ba ce ai da sauƙi. A'a mu ai duk danginmu babu sanda, kowa mulmul. Saurayin ne ya miƙe zai ɗauki jakarsa ƙarama ya kalli ta Hantsi. Shi gashinta ne ya burge shi, askin ya mata kyau irin na shegun arnan nan marasa ji. Suna fita suka ɗauki shirgin kayansu da uban kaya da yawa da jirgi ya sauke. Sun fito za su shiga taxi da ke airport, saurayin shi an zo ɗaukansa a mota mai kyau da wani mai kama da shi maybe ƙaninsa ne ya wuce su a tsaye yana mota abinsa. Taxi suka shiga zuwa gidan Ummiya. Lokacin Umma bata daɗe da barin gidan Ummiya ba. Suna shiga da uban kaya Ummiya ta riƙe baki ta ce, ku kuma wannan kayan fa? Dan iskanci shine ke ta Hantsi kika yo wannan shegen askin, ana so ku shiryu amma kuna sake lalacewa. Jiki duk a waje. Su Kadada suka ce, ai mu ba mu da addini Ummiya ko kun manta? Harara ta watsa musu suka yi shiru. Ta ce, to ya Najilan ya ta ji da yaran? Dan na san yanzu dole ta sha wahalar raino ba sauƙi. Ta Hantsi ta ce, wai ke ma kin sani dama? Kadada ce ta bugi ta Hantsi wai ta yi shiru. An ce kar su faɗa. Ta Hantsi sai ta waske ta ce, suna nan lafiya. Ai yana da kuɗi, baki ga yadda Fara take jin daɗi ba, ta yi ƙiba ta koma wata baturiya. Yaran ma ai da masu aiki sun fi kula da su. Ummiya ta ce, masha Allah. Ta fuskanci ba sa so su faɗa mata wani abun tunda ta ga sanda Kadada ta bugi ta Hantsi. Ƙyale su ta yi kawai tana tunanin yadda za ta san komai. Abin da na siya mata suka bata da na Dadi sai nasu da kayan sarinsu. Ummiya ta ce, aiki ya gan ku. Yanzu yaushe za ku je ƙauyen? Ta Hantsi ta ce, sai jibi za mu je. Bayan su Kadada sun tafi masu aiki sun gyara ko'ina, ni ma na gyara ko'ina nawa sannan na wuce part ɗinsa. Falo na gyara yana ƙamshi, sai kicin da sauran wurarensa, sai bedroom na ƙyalƙyale toilet na dawo ɗakin sai da na gyara komai. Kawai bed ne ban gyara ba saboda yana ta baccinsa. Tashi ya yi saboda yanda nake ta taɓe-taɓe a ɗakin. Miƙa ya yi tare da cewa, Allah ke dai ba za ki taɓa barin mutum ya huta ba, har da tsaki. Daga shi sai gajeren wando ya cire bargon tare da tashi ya sauko ƙasa ya ce, gyara bed ɗin na koma baccina. Ban ce masa komai ba na hau gyara bed ɗin ya ce tsaya. Tsayawa na yi na juyo ina kallonsa. Ya ce, wai tun da aka kawo ki gidan nan kin taɓa gaishe ni ma kuwa? Ni kaina sai yanzu na tuna ana wata gaisuwa da safe da ke kowa gaishe ni yake a gidan. Murmushi na yi na ce, hadisi ko aya? Kawo ta wacce ta ce mace ta gaida miji. Ya ce, baki san ladabi ba ne ba ka gaida wanda ya girme ka?
Tunda na yi hatsari sau ɗaya kika taɓa cewa ya ka tashi da jiki? Ki dinga bincika ta fa tam. Na ce tom malamin tarbiyya, na ci gaba da gyara na. Hararata ya yi ya zauna a wata resting chair har na gama na ce to zan yi turaren hayaƙi ka koma falo. Dama har hayaƙi kike sa min a ɗaki sai an zuba min asiri na shaƙa ban sani ba. Ni dama ina da ja tun da na ga na yi tunaninki na yi hatsari na san ba lafiya Allah ya toni asirinki. Kar ki sake min turaren hayaƙi a room. Shi ya sa kullum na ji turaren aljanu a room ɗina, ashe su suke ta turo mini. Haushi na ji na ce me zan wa asiri a nan? Na masa kallon sama da ƙasa na ce kar ka manta dalilin zuwa na gidan nan. Allah ka raba ni da yi wa namiji asiri ya so ni. Allah kar ka ba ni mijin da sai na masa asiri zai so ni. In baka bani takardata ba Allah ya ƙona ni. Allah ka sa wanda zai zo don kansa ya ce yana so na, ya ce yana son mu shi za mu aura kuma in irinsa zan aura nan gaba. Kwanciya ya yi abinsa yana kallo na ina ta masifa har na gama ya ce jikar maguzawa, ko dai ki faɗi gaskiya ko an biya ta wajen kakanni an kai wa dodo sunana. Dariya ma ya bani na yi murmushi na gama gyara ko'ina na ce mu je wanka to. Tashi ya yi muka shiga toilet ya zauna daram. Na ce yau da hammata za mu fara. Sai na ƙara aske ta tas ƙarangiya ta fara fitowa. Jawad ya ce ni ma gobe ku haɗu da su Kadada ku zage min tawa. Iyayenku ma ba ku bar su ba sai ni? Shiru na masa na ce yau ba na jin magana. Don Allah ka tsaya, wai menene ma ban sani ba? Hannayensa na ɗage sama ya yi ƙara ya ce ciwo na fa za ki ƙara samin hannu. Sorry to. Shaving soap na fesa wa wajen na aske da shaver. Almakashi na ɗauka wani ɗan mitsili na ce tsaya gemunka wani gashin a cikinsu sun wuce wasu tsayi baka je aski ba. Bai hana ba na daidaita su das maganar zucinsa ce ta fito fili. Ka ga 'yar yarinya? Gaskiya na yi asara Jawad, taɓewa ta same ka. Dariya na tsaya ina ta yi ya ce kin fiye dariya ni kin dame ni har da hararata. Wanka na fara masa ya ishe ni da ƙunƙunan ruwa zai shiga. Ya ishe ni da ƙunƙunai ruwa zai shiga kunnensa. Sai da na gama na ce to na gama nawa sai ka wanke kaciyar taka ka fito. Ya ce sai na ɓalla ki wata rana ba ki da kunya ko? Fita na yi na bar shi sai da ya gama abinsa ya fito ya ɗan ɗaura towel ɗin kamar zai faɗo saboda hannunsa bai da ƙarfi. Zama ya yi yana huce gajiya wai ba zan shafa masa mai ba sai in na yi wanka. Wanka na yi haka na fito da towel ɗina na tsaya a jikin mirror. Na ɗauko mayuka sai kallo na yake na ce kai wai lafiya? Fuskewa ya yi ya wani haɗe rai ya ce ba ni maina na shafa ba na son naki yau. Na ce sauƙi sauƙi ka ji. Mai da na fasa shafawa yau? A ransa ya ce wannan shegen towel wai shi baya suɓucewa. Miƙo min wannan shaving oil ɗin wanda idan an yi shaving ake shafawa. Ɗaukowa na yi na miƙa masa na juya zan tafi ba zato ya fisge towel ɗina wai sorry ayya ashe ba hannunki na riƙo ba. Ungo ɗaura abinki. Duk na diririce na rasa ina zan shiga kuma na ƙi juyowa. Ya ce to ni dai ina ta kallon ɗuwawu. Kunya na ji na juyo da sauri na rufe ido ƙam tare da miƙa masa hannu na ce don Allah ka bani ka rufa min asiri. Ya ce to ana ta baki kin ƙi karɓa kin rufe ido kin juyo min ƙirji abu haka.
Na sake ruɗewa jin ya ce yana ganin ƙirjina, na juya baya again ya ce, "Na ce na gani? Tabarakallah. Ki rufe sai ki sake juyo min baya na gani, kina da baya kuma ban siya ba." Da sauri na sake juyowa idona a rufe na miƙa masa hannaye biyu ya bani towel ya ce, "A'a, ni ba zan iya rungume ki ba." Ba da ni ba, na ce ban siya ba Allah. Ihu na saki na durƙusa a ƙasa ya sake cewa har da roƙo, kar ki haɗa ni da Allah mana. Kuka na saki ya ɗora min towel ɗina a kaina ya ce, "Ki dinga ɗaurewa da kyau daga yau, kar ki bari na sake gamo da wannan halittar taki." A zaunen na ɗaura towel ɗina na ce kuma wuta balbal. Na saka hijab ɗina zan yi waje ya ce, "Ashe dai a ɗankwai." A jikin ƙofa na tsaya na yi tafi na ce, "Ka dai ga wuta kuma ba wani a ɗan akwai. Akwai cas nake yau sai mafarki Allah ya tsare." Katifa ta shiga uku, ka ja wa kanka yau a nan ma zan kwana sai na tabbatar. Dariya Jawad ya yi ina fita ya ce, "Allah ya kawo ki." Kayan da aka zuba musu manja na kwashe aka dinga wanke su a washing machine ana shanyawa, duk wanda ya bushe a goge su tas, wanda aka yanka wannan sai kaiwa aka yi inda ake kai mama ta mutu, in an samu na zaɓa to su suka sani. Akwai wanda ba a musu komai ba, dogayen riguna da kayan bacci da inners, tattarawa na yi a akwati uku na maida ɗakin Jawad sai da muka gyara komai. Zakiyatu ita ce ta yi girkin yara. Suka dawo yau ba islamiyya, Jawad ya zo har falo na ya zauna suna ta hira da su Minat suna wasa da dariya. Ɓangaren Nawwara da Walid kowanne ya yi gidan uwarsa. Walid uwarsa ta koma ƙauye cikin Sokoto. Nawwara tana nan a Lagos don uwarta a nan aka ganta aka aura. Babar Nawwara ita dai ba ta so Nawwara ta koma wajenta ba. Ta ce, "'Yar nan kina can cikin daula kina karatunki kina zamanki lafiya amma ki ɗauko kaya ki ce kin dawo wajena." Nawwara har da kuka ita ta fi son wajen uwarta. Babarta ta ce, "Ai kuwa kya ci ubanki, duk da ban yarda da gallazawar da kika ce ana muku ba, sai ki zauna ki sani babu ƙwandalata a cikin karatunki, sai ki ɗauki tallan lemo dama shi nake siyarwa, wanda na aura ba kuɗi ne da shi ba. Ina ta dana sanin barin gidan mahaifinku da na yi amma kin dawo, to ai shi kenan sai ki yi talla ki sha lemo ki yi ɗif. Ai na san Jawad ɗin ba mahaukaci ba ne ba, zai zo har gida zan ji komai kuma wallahi idan ƙarya kike yi sai na miki jina-jina." Nawwara ta yi shiru ita gaskiya ta faɗa. Ɓangaren Walid kuwa mamansa har da murna ta ce, "Ɗan baba ashe ka yi hankali, haka ake gallaza muku, ka yi ƙoƙari ma da ba ku lakaɗa mata duka ba." Walid ya ce, "Ai saura kaɗan wallahi." Ya sa a ransa ƙarya yake Najila za ta maru. Ta ce, "Ka zo a daidai dama shekaran jiya aka gama raba mana gado. Ina da gonaki uku, ga kuɗi 50,000 sai ka dinga kula da gonar tunda ka ga ka girma ɗa mai daɗi ba abin da ba za ka iya ba." Walid ya zaci noma wasa ne har da jin daɗi. Ta ɗebo 50,000 ɗin duka ta ce, "Dama ka ga kuɗin nan ina ta so in yi shawara, to ga ka yanzu 50,000 ɗin nan me ya kamata a yi da ita?" Walid ya saba da kuɗi ya buɗe baki ya ce, "Yanzu 50,000 har sai an yi shawara a kanta? Aiki sai ƙauye, ai ni ko sati ba za ta min ba. Kin ga wayata fa mama 100,000 yaya ya siya mana." Maman Walid har da gudu ta ce, "Ashe kadara ce da kai haka? Ah, ɗan nawa ya girma. Yanzu a sakandire aji nawa kake?" Ya ce, "Ƙarshe exam za mu zana nan gaba. Yaya Hafizu kuma university zai tafi Turai." Ta ce, "Kai kam ai ba za ka shekara Biyu ba tunda kana wajena sai aure. Walid ya buɗe baki ta ce ai mu a nan garin har wanda ba su kai ka ba aure ne da su. Walid yini yayi ranar in banda gyaɗa babu abin da ya iya ci a ƙauyen. Mamansa nan take ta sa aka damƙo wata ƙatuwar kazarta ta yanka wa Walid aka soye masa ita ta ce ya ebi kuɗi ya siya abin da yake so. Ya ebi 20,000 ya fice gari. Idan ya yi yawo ya dawo ya buɗe kwano ya ci kaza ya fice. Washegari ma haka aka yanka zabo aka masa farfesu ga kuɗi a aljihu. Yaro da hauka shi gani yake gata ne. Duk daɗin da yake samu a gaban Jawad bai masa ba sai ya sa aka ce a yaran ma akwai marasa tunani gaskiya sosai. Yau da dare ni kuwa bayan na gama da yara na samu assignment Asma'u ganin ba Nawwara ta ɗan sauko kaɗan har ita na yi wa assignment na koya musu karatun Islamiyya. Sai dai yaran su kwana a wajen masu aiki saboda ba yanda za a yi a bar yaro su kaɗai. Minat da ƙyar ta yarda ta kwana a can. Wanka na yi da brush na yi shirin bacci na cikin kayan bacci wando ko gwiwa bai kai ba da riga 'yar ƙarama mai siririn hannu wasu masu laushi dark green and orange. Ina fitowa Allah ya sa da hijab ɗina dogo Hafiz ya shigo ya ce anty don Allah indomie na ce wai Walid bai dawo ba? Ya ce don Allah ki faɗa wa yaya kar ya dawo da yaron nan ya rabu da su kawai tunda ba su da hankali. Na ce ai ba zai yiwu ba, ka san yaro da shirme gwara a je a ji idan aka tabbatar gidan suka je shi kenan. Hafiz ya ce ok anty indomie ɗin don Allah su Bintu sun yi bacci. To bari in na gama zan kira ka a waya. Shaf shaf na dafa masa indomie ta sha haɗi na kira shi a waya ya ɗauka na kashe komai na wuce part ɗin oga. Ina shiga na ji yana ta wayyo yana ta wayyo ya lulluɓa yana ta rawar sanyi yana nishi yana kaina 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 zai fashe oh. Saman bed ɗin na haura na ce lafiya? Ya ce zazzaɓi da ciwon kai. Miƙo min paracetamol. Na ɗauko masa magani da ruwa hannunsa yana karkarwa ya sha ya koma ya kwanta har da cewa na ƙaro masa bargo dama shi yana yawan yin ciwon kai musamman idan ya je aiki. Na sake lulluɓe masa bargo na zauna a gefensa can na ji ya yi shiru wai har ya sauka zazzaɓin? Ya buɗe bargon ya haɗa uban zufa har da galla min harara na ce me na yi? Jawad ya ce haka ake jinyar mai zazzaɓi? Murmushi na yi ya ce ƙaro min AC mutum ba tausayi. AC na ƙaro sosai na kwanta can gefen bed ya yi kwanciyarsa da wuri na yi bacci yana zaune sai da ya gaji don kansa da ke na kashe light kawai ya kwanta. Gab da ni ya kwanta ya leƙa fuskata ya ga ina ta bacci. Yatsansa ya sa a kunnena kaɗan ban yi ko motsi. Gashina ya ja kaɗan shiru. Wuyana ya shafa na ɗan motsa kaɗan ya zare hannunsa da sauri ya sake jira sannan ya jawo ni tsakiyar bed. Kaina na sosa ina cire hannuna a hankali ya ce bari a sosa miki. Ya sosa wajen ya ga ban farka ba ya ce ai ke ce gawa. Girgiza ni ya yi ya ga shiru. Ya ɗauke ni cak ya maida ni kusa da shi sosai ya ga ban farka ba. Yatsu ya sa ya ɗallar min wuya. A gigice na farka na kalli inda nake na ce waye ya kawo ni nan? Jawad ya ce kin zo nan sai manne min kike. Na ce sorry na koma can inda na saba kwana. Sai da ya bari na koma bacci na ya ɗaga ƙafata ɗaya sama ya jawo ni. Na farka ya ce asuba ta yi. Zumbur na miƙe na yi hanyar toilet yana kallo.
Don mugunta har na yi alwala na yi sallah, sannan ya ce.